Gata nan, gata nan ku.
Ta zo ta zo mu ji ta.
A wani gari an yi wani attajirin sarki, yana da wata babbar gonar ɓaure. Wata rana wannan sarki yana zaune a fadarsa tare da fadawa ana fadanci. Sai ya ce da su, ina so a samo min wani mutumin da zai tsinke mini ɓaure na kuma ba tare da ya sha ko ɗaya ba. Idan ya gama zan aurar masa da ‘'yata tare da gara mai yawa a matsayin ladan aikinsa. Da fadawa suka ji haka sai suka saka sankira ya yi shela a gari cewa sarki yana neman jama'ar gari a fada. Da sankira ya yi shela, jama'ar gari suka ji, sai dukansu suka taru a fada. Da Gizo ya hango wannan taron mutane sai shi ma ya je ya samu guri ya zauna. Bayan jama'a sun taru sai sarki ya sanar da su dalilin wannan taro. Da kowa ya ji wannan buƙata ta sarki sai aka yi shiru, kowa ya kasa magana. Can sai Gizo ya ce da sarki shi zai iya. Daga nan sai sarki ya sallami jama'a ya kuma saka fadawa suka raka Gizo zuwa gonar ɓaure. Gizo ya je ya taras da ɓaure ya nuna likif yana ƙanshi. Gizo ya hau tsinkar ɓaure kuma yana sha. Dama yana da tsinken sakatar haƙori da kuma madubi a jakarsa. Idan ya yi aiki sai ya dakata ya sha ɓauren nan, sannan ya fito da madubi ya sakace haƙori ya kurkure bakinsa. Idan jama'a suka zo wucewa sai Gizo ya tsiri tofar da yawu. Haka Gizo ya yi ta aiki, ashe bai sani ba wata kurciya tana kallonsa. Da Gizo ya gama aiki sai ya je ya sanar da sarki cewa ya gama. Sarki ya sake haɗa Gizo da dogarawa, su kuma ya ba su buhuna su je su ɗebo ɓaure. Da suka je gona suna ɗura ɓaure a buhu, shi kuma Gizo yana ta tsirtar da yawu. Da dogarawa suka ga Gizo yana ta tsirtar da yawu sai suka tambaye shi, Gizo, me yasa kake tsirtar da yau? Sai ya amsa da cewa ai warin ɓauren ne baya so. Da dogarawa suka koma ga sarki sai suka gaya masa cewa lallai Gizo ya yi aiki mai kyau kuma bai ci ɓauren nan ba, saboda sun ga cewa a lokacin da suke ɗura ɓauren a buhu shi Gizo warin ma damunsa yake. Daga nan sai sarki ya ce da Gizo ya je ya gyara gida. Bayan ya gyara gida aka ɗaura musu aure da 'yar sarki, aka haɗa masa goma ta arziki a gararsa. Aka haɗa amarya da tsofaffi 'yan ɗaukar gara suka kama hanyar tafiya gidan Gizo. Bayan sun kai amarya gidan Gizo sun ɗan zauna suna hutawa kafin su watse, sai kurciyar nan ta zo ta hau kan danga tana waƙa tana cewa, kai Gizo, kai Gizo, a can ka ci ɓauranka har ka kurkura bakinka har ka manta jallanka. Kurciyar nan ta yi ta maimaita wannan waƙar har sai da matan nan suka ji. Da suka ji sai suka ce, kai ku tsaya ku ji waƙar da kurciyar can take yi. Da Gizo ya ji haka sai ya ce, kai ku rabu da ita, shirmanta take yi. Sai mata suka ce, wani irin a rabu da ita kuma? Sai suka yi shiru suka ji abin da kurciya take faɗa tsaf. Da suka ji sai suka ce da Gizo, dama ka ci ɓauren kai ƙarya ka ce baka ci ba. Daga nan sai suka kwashe gararsu da amaryarsu suka koma da ita gida. Ƙurin ƙus, ba don Gizo ba da na yi ƙarya.